Nuna min ƙauna. Na ba ta kulawa a so da ƙauna daidai salona. Kullum burin tare na ta kawo da duka damuwa na. Safe, rana da dare burina na ganta mai suna. Kullum safiya ta ɗauki waya za ta min ina kwana. Sannan da rana za ta taho har gaban iyayena. In dare yayi za ta zo mu fita don mu inganta ƙauna. Mun sha kwaso mun zama tamkar 'yan uwan juna. Eh budurwata, eh budurwata, taso eh budurwata, ina san ta wallahi eh budurwata. Da akwai wata rana da ni da mai sona za mu fita. Mun fito kenan na tuna na bar makullin motata. Nan da nan na kirawo Nafisa yar karamar kanwata. Maza ki je falo na da komin mabudin motata. A cikin saƙon 30 ta ɗauko ina son kanwata. Ta ce sai ka dawo yaya na tsarraba kar da kamanta. Kwantar da hankalinki Nafisa bai ma in manta. Ita ko baby na na tsaye tana kallon kanwata. Na buɗe murfin ƙofa na ce shigo har na kunna ta. Nafisa tana ta dago hannu har na kai gaban hangota. Tafiya ta yau nisa kasuwa can ne muka dosa. Gani ga zaɓi na zaune a mota ta. Tafiya ta nisa kilo 5 muka ja kan hanya. Gashi duk na gaji dukkan jiki na waya sassauya. Mun isa supermarket sai burki na take na tsaya. Na yi bakin mai kyau daidai kusa da bakin hanya. Ban kure fa da mota ba, ban bi dokar hanya ba. Na ce da mai sona ta jira ni dan ba za ni daɗe ba. Ba ta yi min da musu ba, babu komai bai san laifi ba. Shiga na ke da wuya minti 5 ya ba zan kosa ba. Tana nan zaune a mota tunani na ba ta jure ba. Ina fito kenan idanuwa na kamar ban buɗe ba. Ban gano motar ba inda na yi fakin, oh Allah. He babu mai sona, babu motata, babu wanda ya ganta ba ko alamarta. Shin ko barayi ne ban sani ba an dai ɗauke ta. Na ci nema na bi kudu arewa ko da zan ganta. Na bi gabas da yamma babu ko da labarinta. Mai saurare zani ba ku dukkan siffofinta. Tana da dogon fuska da ɗan tabo a kumatunta. Sannan doguwa ce fara ba bakiya a idonta. Ko da ita ce ta dawo ban buƙata ku ƙyale motar. In gane mai sona mai saurare ina cigiyarta. Duk wanda ya ganta dole ne.